أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، أيها الإخوة في الله، أحييكم بتحية الإسلامية، وهي سلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa masoya shugaba alaihi salatu wassalam, masoya maulanmu Shehu Ahmadu Tijani radiyallahu ta'ala anhu, masoya maulanmu a Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, masoya maulanmu Shehu Abubakar Atiku Sanka radiyallahu ta'ala anhu, a ine mana barka da warhaka, ine wa kowa fatan alkhairi, a fatan kuna cikin amincin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kuke, ya hidima, ya ƙaunar manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. A ‘yan uwa, a kamar yadda kuke ganin title na wannan program, wato kai tsaye raddi ne zuwa ga wani bawan Allah wanda wato abin da ya yi ganganci ne, wato kamar mutum ne yana da suturarsa a jikinsa, kawai sai ya cire wannan suturar. Misali a jikinsa yana da wani irin wato wani irin muni a jikinsa, wani irin muni ne da shi a jikinsa, to kuma ya sa kaya ya rufe wannan munin. Kawai yana cikin mutane sai ya cire rigar nasa, kawai sai ya yi musu wannan muni sai suka kalla. Kaga ya tona wa kansa asiri. Da wa ya san yana tare da wannan munin? Babu. Amma yanzu ya cire rigarsa, duniya ta fahimci wato yana tare da muni. Wato wannan kai tsaye raddi ne zuwa ga Rabi'u Rijiyar Lemo. Kai tsaye raddi ne zuwa ga Rabi'u Rijiyar Lemo da kuma bayyana jahilcinsa a yacce ya fito ya ba da wata fatawa, kuma a fatawar ya yi wa kansa tsirara. Na san ‘yan uwa za su yi mamaki, za su yi mamaki, to amma za ku fita daga mamaki, domin hujja ita take tabbatar da gaskiyar abin da mutum yake karanta. Ba kama kama ba, ba wai ihu ba, ba zagi ba, a'a, ‘yan uwa, na wallahi sai na bayyana muku tsiraici da jahilcin Rabi'u Rijiyar Lemo. Ku ci gaba da yi mana shiya na wannan program. Wallahi yau sai na nuna muku jahilci da tsiraici na Rabi'u Rijiyar Lemo. Dama Allah Allah nake ya faɗo hannuna, to yau ƙaddarar rahamaniya ta sa ya faɗo hannuna, to yau sai ne masa kaca-kaca, sai ne masa kaca-kaca, sai ne masa tsirara. Wallahi yau sai ne wa Rabi'u Rijiyar Lemo tsirara. Ƙaddarar rahamaniya ta sa ya faɗo hannuna. Baka da ilimin abu, saboda tsabar ganganci ka ce sai ka yi wannan, sai ka ba da fatawa a kansa. To wallahi ka yi ganganci yau, wallahi sai ne ma tsirara. Kowa sai ya gane cewa kai jahili ne yau. ‘Yan uwa, ku yi haƙuri, za ku ji ina amfani da kalmar jahilci. To ba wai da ka nake faɗar wannan kalmar ba, zan nuna muku zahirin wannan kalmar da nake faɗa. In ka ce mutum bai da abu kaza, to ka kawo dalili, ina dalilin da isa ka ce bai da abu kaza. Wannan shine kawai. Amma yau zan nuna muku tabbas wannan Rabi'u Rijiyar Lemon jahili ne, wallahi sai na nuna muku jahilcinsa. Na'am, a ‘yan uwa, kamar yadda na ce, wato zan nuna mana wato raddi, zan nuna mana wato wato zan tabbatar mana da wannan Rabi'u Rijiyar Lemon Wato jahili ne. To haka insha Allah yanzu nan zan tabbatar muku da cewa Rabi'u Rijiyar Lemo jahili ne, bai da ilimi. Akan abin da baka da ilimi kai jahili ne, kuma bai kamata ka fito ka ce za ka yi fatawa ba. Duk abin da aka ce baka da iliminsa, to kada ka yi fatawa a kansa. Ƙur'ani ne ya faɗa, wala taqfu ma laysa laka bi ilm. Kai a ƙarshe ma Ƙur'ani wala taqfu ma fa ce kada ka sake kusantar gurin ma kai bai kamata ba, in ji Ƙur'ani. Barantana har ka je ka ce za ka shiga cikin gurin, bai kamata ma ka kusanci gurin ba, barantana ka ce za ka yi me, za ka shiga cikin gurin ka ba da fatawa. To wannan Rabi'u Rijiyar Lemo ya yi ganganci, ya wato ya yi inhadi, ya yi istihza'i, ya yi inhadi, ya yi istihza'i akan abin da ba shi da iliminsa, ya yi jahilci. Kuma za mu nuna wa duniya shi ɗin jahili ne, bai da ilimi. Wallahi sai mun nuna wa duniya. Amma bari, kun san ba ma yin kwanmu sai da zakara, bari mu fara kunna muku shi ku ji abin da zai faɗa. Wallahi sai mun tabbatar muku da cewa wallahi azimi wannan jahili ne. Kuma in dai kana da hankali kuma gaskiya kake nema, wallahi azimi abin da zan kawo sai ya tabbatar maka da cewa Rabi'u Rijiyar Lemo katan jahili ne. Don haka ɗan uwa za ku saurara.
Dangane da lakcoci da suka gabata kwanaki ko mu ce sati da wuce akan na makon sahabbai, cewa wasu cikin mabiya aƙidu na bid'a suna cewa ina aka samu wani lokaci da ake cewa makon sahabbai da ahlus sunna har suka ware suke wasu lakcoci, da haka ana son.
Afuwan yan uwa, ina son ɗan ƙaruwa cikin wannan ɗin ne.
Dangane da lakcoci da suka gabata kwanaki ko mu ce sati da wuce akan na makon sahabbai, cewa wasu cikin mabiya aƙidu na bid'a suna cewa ina aka samu wani lokaci da ake cewa makon sahabbai da ahlus sunna har suka ware suke wasu lakcoci, da haka ana so a ji ƙarin bayani.
To, ba dan kayi tambayar ba, ba za mu waiwayi wannan ba, tunda magana ce ta jahilci. Kuma abin da
To yan uwa, dan Allah ku riƙe mun wannan nukuɗar. Tambayarsa aka yi kwanakin baya a cikin garin Kano, a nan Kano, an yi wani abu da ake cewa me makon sahabbai. To kada abin da aka yi shi sai wai waɗansu suke ta ganin kamar yin hakan kuskure ne, bid'a ne, ba daidai ba ne. To sai aka yi masa tambaya. Da aka yi wa mutum malamin ka Rabi'u Rijiyar Lemo tambaya, ana ganin kamar wato muƙaminsa ya kai ya ba da fatawa akan wannan. Ana tunanin kamar muƙaminsa ya kai zai iya fitar da su kunya. Saboda me? Su jahilai abin da yake damun su, an ce da su maulidin shugaba alaihi salatu wassalamu da ake yi bid'a ne. Su abin da aka ce da jahilai kenan, an ɗora su akan doron cewa maulidin shugaba alaihi salatu wassalam bid'a ne, shugaba bai ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba. To dan haka wannan maulidin da ake yi na shugaba sallallahu alaihi wasallam bid'a ne. To sai suka ga kuma an kirkiri wani abu wanda i kama da maulidi, bai kai girman maulidi ba amma yana kama da maulidi. Saboda shi wannan ana yi ne saboda mai sahabbai, shi kuma wannan maulidi ana yi ne saboda me shugaban sahabbai shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To da suka ga irin wannan yanayin sai suka ce to suna neman a ba su amsa, a kawo musu dalili. Wannan dalilin fa suna nema Qur'anan ne wa sunnatan, a cikin Qur'ani da hadisi, tunda su jahilai dama a doran da aka dora su ana ce musu duk abin da bai zo a Qur'ani ba ko a hadisi ba kada ku karɓa. To sai hankalin su ya tashi, an ce maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam bid'a ne, ba kyau, shugaba bai ba, sahabbai ba su ba. Sai suka ce to shikenan. Suka ga kuma an kirkiri wani abu wanda i kama da maulidi bai kai kima da darajar maulidi ba ma. To me zai hana su nemi ƙarin bayani, su nemi hujjoji waɗanda za su dinka jifan ƴan bid'a da su a lokacin da suka jefe su? To sai aka yi wa Rabi'u Rijiyar Lemo tambaya. Da aka yi wa Rabi'u Rijiyar Lemo tambaya, kuna ji farkon abin da ya fara da shi sai ya ce da ba su yi niyyar amsa wannan tambayar ba saboda tambaya ce ta jahilci.
To abin da yasa na zo kan wannan gabar, ina so in tabbatar muku shi da ya ce tambaya ce ta jahilci, to wallahi azimi a maganganun nasa da yayi babu magana ta ilimi ko ɗaya a ciki. Abin da zai tabbatar muku za ku ji. Falsafancinsa kawai zai, ba zai kawo hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba zai kawo ayoyi na Alkur'ani ba, kawai falsafancinsa zai, wai kuma da haka wai zai kira wani jahili. Kai akwai tataccen jahili irin wanda aka yi masa tambaya akan wani abu da ya kirkira, aka ce ya kare abun, ya kasa karewa da Qur'ani, ya kasa karewa da hadisi. Ai subhanallahi, subhanallahi. To bari ku saurara ƴan uwa, na rantse muku da Allah sai na nike wannan bawon Allah, sai na dandake shi, na markaɗe shi, kuma sai na tabbatar muku da cewa wallahi wannan bawon Allah wallahi azimi jahili ne. Bari ku ji.
Ba dan kayi tambayar ba, ba za mu waiwayi wannan ba, tunda magana ce ta jahilci. Kuma abin da yasa suke waɗannan maganganu, ma'ana tusa ce ta karewa bodari. A aka ce bodari tusa ta kare kuma ai ba magana. Amma in ba haka ba, wannan ai jahilci ne da bata. Na farko dai mu
To yan uwa kuna ji, wai ya ce wannan wai ba daban an yi tambayar ba, wai sun shige gurin, wai ba za su ba da amsa ba, wai wannan tusa ce ta karewa bodari, wai wannan ai jahilci ne. To shikenan, kai kuma sai mu ce ruwa ne ya karewa dan kada, tunda jahilci ne yi ƙoƙari. Ai jahili idan yayi tambaya a ka'ida jahili idan yayi tambaya ƙoƙari ake a bashi amsa gwargwadon ya ce zai fita daga wannan jahilcin nasa. Don haka mu yanzu abin da muke so a wannan bayanin da zaka yi, ɗauko mana hadisi na shugaba sallallahu alaihi wasallam, ɗauko mana aya ta alqur'ani mai girma, ka gaya mana a ina Allah subhanahu wataala ya ce ayi wannan makon sahabbai, a ina shugaba alaihi salatu wasallam ya ce ayi makon sahabbai. Mu a gurin mu wannan abin da ake yi daidai ne, a zauna a faɗi girma da daraja da alfarmar sahabbai don a koyar da ‘yan uwa girmamawa da mutuntawa da ƙaunar sahabbai. Mu a gurinmu abu ne mai kyau, daidai ne, amma fa bai kai kima da darajar maulidi ba, saboda maulidi shi kuma ana zama ne a karanta sira ta sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan a koya wa yara kima da daraja da martaba ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai sun kai girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? A'a, ba su kai ba, bal su kansu sahabban rabar da suka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yasa suka samu girma. Dan haka kaga idan ka ɗauko sahabbai kai comparing ɗinsu da shugaba sallallahu alaihi wasallam, kaga ba za ka haɗa ba. Dan haka maulidi ya girmi makon sahabbai ta kowanne ɓangare. Ayi mu ci gaba da sauraron sa kada surutun yayi wannan kafin mu zo mu markaɗe shi.
Na farko dai mu Ahlus sunna wal jama'a ba mu ware wani mako a cikin shekara muka ce in makon ya zo sunan shi makon sahabbai ba, mu wannan ba. Sabanin maulidi da suke buga misali da shi, shi wani wata aka ware aka ce in watan ya zo shine watan maulidi, za a tare shi kuma za a raka shi. Kaga ta nan mun sha bamban.
To ƴan uwa, wai kun ji wata amsa da ya bayar. Wannan amsa ta kame kame. Gaskiya Rabi'u ka raina wa mutane hankali wallahi. Wai tambayar sa aka yi. Aka maka Allah, ƴan bid'a suna cewa wai makon sahabbai da ake yi wani abu ne kirkirarre, ba mu da hujja, ba mu da dalili. Dan haka aka maka Allah a ba mu amsar da za mu dinka wato yi wa ƴan bid'a raddi a lokacin da suka gaya mana wannan magana. Sai ya ce wannan ai jahilci ne. Ai mun riga mun shige wannan matsalar, ba da ban ma kun ji wannan tambayar ba, da ba za mu ƙara yin magana akan ta ba, saboda ai jahilci ne. To shikenan, tunda ka ce jahilci ne, kai da ba jahili ba, fito ka gaya mana a ina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, a ina sahabbai suka yi irin wannan, aka taru aka ce bari a yi makon shugaba sallallahu alaihi wasallam ko makon sahabbai irin yacce kuke yi ma dai kawai ka ɗauka kai a iyaka fahimtar da kai, ɗauko mana, kawo mana ko da iyaka natijar da za ta fita ta fitar da irin wannan zaman da kuka yi, kawo mana. Kana maganar cewa wai amsar da ya fara bayarwa sai ya ce wai ta inda muka sha bamban da su, mu maulidi mun ɗauke shi muna yi duk wata ko duk sati ko duk bayan shekara ɗaya, su kuma makon sabai ba su ce suna yin sa duk wata ko duk sati ko duk bayan shekara ɗaya ba. Na ce subhanallahi. To yanzu idan ka ce a wannan ita ce amsa, to ina hadisi ina aya? Wannan fa kawai falsafancin ka kai. Kuma idan ka ɗauko wannan sai mu ce to da wannan za mu yi amfani mu dandake ka, amsar da ka bayar da ita za mu yi amfani mu markaɗe ka. Saboda in ka ce mun ɗauki maulidi muna yi du shekara ko duk sati ko duk wata, mun yi masa wani kaidi na wani lokaci, to sai mu ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai shine wanda ya fara yin wannan azumin da yake yi, yayi masa kaidi. Sai mu ce wal Allah zaka ce da mu ai wannan baya ɗaukar hujjar yin maulidi. Sai mu ce to mu mun ɗauke shi a matsayin hujjar maulidi, kai kawo mana taka hujja ko wacce bata kai tamu bace, wacce take kama da irin wannan wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wani abu wanda i kama da wannan makon sabon da kuke yi, wanda zai tabbatar mana da amsar ka. Mu mun ɗauki wannan a matsayin hujja, duk da za mu kawo hadisin, za mu kawo asalinsa, duka za mu kawo gaba ɗaya. ‘Yan uwa, bari mu gama saurara sa tukunna.
Watan maulidi za a tare shi kuma za a raka shi. Kaga ta nan mun sha bamban. Abu na biyu, Abin da yasa aka kira makon da makon sahabbai, saboda mako kwana 7 ne.
Wannan fa ita ce amsar.
To an ɗau kwana 5 kullum ana lacca da shafi sahabban manzon Allah. To sai aka ce wannan makon makon sa kullun suna ne, amma in kai sunan ne damuwarka, cire sunan. Sunan.
Ah, wato ruwa ne ya kare wa ɗan kada. Ka ji wai yana maganar wai amsa ta farko. Amsa ta farko, wai su mu mun ɗauke maulidi a matsayin wani abu da muke yi duk bayan wata ko shekara ɗaya ko sati ɗaya, mun yi ƙaidi na lokaci. Su kuma ba su ce a makon sabbai da suke yi za su dinka yin sa duk bayan wata ɗaya ko duk bayan shekara ɗaya. Wannan fa ita ce amsa ta farko da ya fara bayarwa. Wai amsa, wannan ita ce amsa. Ka raina wa mutane hankali. Ka raina wa mutane hankali. Ka yadda dai kirkira kuka yi kenan. To sai ka gaya mana a ina za ka kai hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito, wanda aka rawaito daga Sayyida Aisha alayhi salatu wasalam, wacce take cewa manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa man ahadatha fi amrina haza ma laysa fi minhu fa huwa raddun ko fa huwa mardudun. Ina za ka kai wannan hadisin tunda wancan kirkirar sa kuka yi? Kawai malam ka yadda wannan abin da kai a gurinka sunansa bid'a, ko kana so ko baka so, kai a gurinka a fahimtar da kai yi wa karatu, to wannan sunansa bid'a a gurinka. Wannan shine abin da yake da akwai. To kuna ji amsa ta farko da ya bayar, sai ya ce ai dalilin da isa muka bambanta a tsakaninmu da su, ba fa hadisi ba, ba fa aya ba fa, ba fa hadisi ba, ba fa aya ba fa, kawai philosophical sagacity. Kuma turawa suka ce does not mean a garrulous absurdity. To ƴan uwa, wannan amsar ta farko da ya bayar, dan Allah ta fitar da wata natija? An ce ka ba da hujjar da za ta tabbatar da wannan makon sabon da kuke yi ba bid'a ba ne, ba abu ne mara kyau ba. Kawo mana. Sai ka ce wai ai dalili, ai bambancin da yake tsakaninmu da su, mu su suna da kaidi a wata ko a shekara ko a sati suna yin maulidi, mu kuma ba haka ba ne ba. Sai ya ce amsa ta biyu. Gaskiya wannan yayi mugun raina wa mutane hankali wallahi. To shikenan ƴan uwa, a shikenan bari mu karasa jinsa gaba ɗaya.
Za a tare shi kuma za a raka shi. Kaga ta nan mun sha bamban. Abu na biyu, abin da yasa aka kira makon da makon sahabbai, saboda mako kwana 7 ne. To an ɗau kwana 5 kullum ana lacca da shafi sahabban manzon Allah. To sai aka ce wannan makon makon sa kullun suna ne, amma in kai sunan ne damuwarka, cire sunan.
Ƴan uwa, to wannan rainin hankali ne. Ta yaya za a yi ma tambaya ka je ka yi kwafi na wata amsar wani da ya bayar ka ɗauko ka ce wai da ita za a kafa hujja, kuma akan abin da ya sha bamban, kuma abin da ka ɗauko kwafin amsarsa kana ƙalubalantar abin? Bai kamata ba. Wannan maganar da ya yi, Makare ne ya fara ba da wannan amsar, ya ce maulidi muna zama ne don girmama sha'ani da lamarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce idan sunan da aka sa wa maulidi na maulidi ne kai matsalar ka, cire sunan. Kaji wai shi ma wai idan sunan ne na makon sahabbai da aka sa, wai cire sunan. Malam, ba za ka raina wa mutane hankali ba, ka ɗauki mutane gidadawa, doɗaɗɗu, jahilai irinka. Idan na ce jahili fa, Abinda nake nufi ɗan uwa, mutumin da bai kwankwaɗi giyar madarar ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, zuciyarsa bata waye da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kwakwalwarsa bata buɗe da girmama sha'anin manzon da tunanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da nake nufi. Bari ku ji ƴan uwa, wai ka ji fa, wai dalili na farko, wai saboda mu maulidi mu ne masa kaidi shekara ko wata ko sati ɗaya ko a sati, su kuma ba sa irin wannan. Dalili na biyu kuwa, wai su maulidi wai babu wani wai idan sunan da suka sa wa makon sahabbai ne matsalar, wai ka cire wannan sunan, sun yadda babu wannan sunan. Alam, bari dai mu gama saurara sa tukunna.
Damuwarka cire sunan. Sunan bai da wani muhimmanci. Ai abin da yasa aka ce wannan saboda kurin an ɗau kwanakin ne ana yi. Kwanakin mako guda 7 ne. Duk bahaushen aka ce mai mako guda ya san kwana 7 ne. To abin da aka yi kwana 5 ana idan an kira shi mako ba laifi. Da haka ba wai wani abu ne da muka kirkiro muka ce duk shekara mun ware wata kaza za mu zo mai makon sahabbai. Sannan kuma da suke kamanta shi da maulidi, to su ya nuna ma ban san me maulidi ba. Shi maulidi ai ana yi ne dan tuna ranar haihuwar annabi kamar yadda suke cewa ko. To mu wani sahabi muka ce za mu tuna ranar haihuwar shi? Babu. Su gaya mana sahabin da aka haifa a makon, a wannan tsawon makon wani sahabi ne, kuma ya zama kuma mun zauna mun yi maulidin shi. To duk wannan kama kama ne na dan bid'a, kuma shi dama dan bid'a haka yake, komai ya rarumo fa faɗa yake. Kun san ita matsalar bid'a to badan badan ce.
To kuna ji ƴan uwa, yayi magana ya ce maulidi kamar yadda muke faɗa ana yi ne dan tunawa da wato dan nuna farin ciki da murnar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan girmama sha'aninsa. Yace to su wanne sahabi suka ce sun zauna suna tuna ranar haihuwarsa? To alhamdulillah, alhamdulillah, a ranan da suka kirkiri wannan duk sun fito sun faɗa dukan sunan wanda duk wanda ka tsiye a cikin su idan ka tambaya ca zai ma ai maulidi, ai makon sahabbai da suke yi sun kirkire shi ne. Da bakin su suka faɗa, suka ce sun kirkire makon sahabbai ne wai dan ganin ya ce wai ake sakin baki a sha'anin wato sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sun kirkiri wannan ne dan ya zamana wato sun toshe kafafan barna na rashin girmamawa wa haƙƙin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce sun kirkiri wannan ne. To akramaka Allah, kuma dan me zaka zo ka gaya wa mutane saboda kana so ka bawa kanka kariya, ka ce wai ba ku yi dan wani? A'a, akramaka Allah, ƙarya ne wannan abin da kuka yi, kun yi ne da niyyar girmama sha'anin sahabbai. Dan idan ba da ban haka ba, to me isa kuka ɗauki sunan sahabbai kuka jingina shi? Ai kowanne mutum, wa iza sakhara ilahu unasan ne lisa idin fa innahum su'ada'u. Duk mutumin da aka jingina shi a jikin wani, to lallai wannan mutumin zaka ga shi ma ya zamo mai arziki. Da ka jingina a jikin mai arziki, kai ma sai ka zamo mai arziki. Wannan akramaka lahu, there is no way to escape. Abinda kake faɗa zuciyarka tana ƙaryata ka. Wannan jahili ne kai. Abinda kuka kirkira na makon sahabbai babu aya, babu hadisi. Ƴan uwa, dan girman zatin Allah, ko tunda na fara kunna wannan karatun nasa, wannan shirmin da kun ji inda ya kawo aya ko hadisi dan ganin wato ya kore wa jahilan cikinsa jahilcin da yake damun su na maganar da muke faɗa an kirkiri bid'a? Idan da wanda ya ji ya kawo aya ko hadisi, dan girman zatin Allah ya zana mun a comment. Rabi'u Rijiyar Lemo, tambayar da ƴan uwansa almajiransa jahilai suka yi masa akan wannan mas'alar ta makon sahabbai da ake yi, mu mun ce bid'a ne. Almajiransa suka yi masa tambaya, aka rama kallahu, to a kawo mana hujja a Qur'ani ko a hadisi waɗanda za mu dinga yi wa ƴan bid'a raddi, mu kenan za a dinga yi mana raddi. An tambaye shi bai iya kawowa ba. In kuma da wanda ya ji aya ko hadisin da ya kawo dan bawa wannan makon sabon kariya, dan Allah ya zana mu a comment. Ya zana mu a comment.
To balan-balanci, ka san balan-balan mai, ko kuma ka ce kamar danko ne, ko kuma kamar tasha ce. Ka shiga tashar mota, ba irin motar da babu, ba irin wanda babu, ta zamani da zamani da can ma.
Kuma mutane ma ba irin wanda babu a ciki. To haka biɗa take. Komai akwai a cikinta, da haka kuma buɗuwa take yi, tana faɗaɗa. Ibn Taymiyya ce biɗa za ta fara ɗani ɗani haka na ɗan yatsu, kafin wani lokaci ta zama zira'i. Haka za ta tafiya. In sallah guda, sallah azhar.
Kaga wannan akwai rainin hankali. Wai Ibnu Taymiyya ya ce, waye Ibnu Taymiyya a musulunci? Ibnu Taymiyya ba sahabi ba ne, ba tabi'i ba ne, ba tabi'u tabi'ina ba ne. Waye shi a musulunci da zaka zo ka gaya mana wai ka ce Ibnu Taymiyya ya ce wai biɗa wai ɗani? Ka gaya mana ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, ko ka ce sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun faɗa. Amma dan me zaka kawo Ibnu Taymiyya? To kaji inda muke fama da ku. Mu ba mu isa mu ce Maulan mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa ba, ko Maulan mu Shehu Ahmadu Tijani ya faɗa radiyallahu ta'ala anhu. Ba mu isa mu kafa hujja da su ba, amma ku kuna da ikon da za ku iya ɗauko Ibnu Taymiyya ku ce Ibnu Taymiyya ya faɗa. To yan uwa, ai mun afuwa, nayi alƙawari wallahi wannan maganar da ya sai na nuna muku jahilcinsa a cikin wannan maganar, amma a yi mun afuwa, yanzu zan ƙara kunna shi from A to Z ku saurara ba tare da ina interfering a ciki ba.
Dangane da lakcoci da suka gabata kwanaki ko mu ce sati da wuce akan na mako.
Da Allah ‘yan uwa, dan Allah ina so ku tsaya ku saurara.
To sai almajiransu sai hankalinsu ya tashi, ah, to yanzu ina amsa, ina Qur'ani, ina hadisi? Bari mu yi garzaya mu tafi gurin manya-manyan malamanmu don su ba mu hadisi da aya waɗanda za mu dinka yin amfani da shi mu ne wa me yan bid'a raddi a lokacin da suka ce da mu maulidin makon sahabbai bid'a ne. To shikenan, yanzu shi Rabi'u Rijiyar Lemo an yi masa wannan tambayar. Bari ku ji hadisi zai kawo ko aya zai kawo ko zagi zai yi. Sannan da ya zauna, wanne littafi ya buɗe ya ba da amsa a cikinsa? Da wanne littafi ya ba da amsa? Kai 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 kai, ruwa ya ƙare wa ɗan kada. Wai ya ce tusa ce ta ƙare wa bodari. Nace Allah ya kyauta. Wato tusa ce ta ƙare wa bodari. Malam, ka zama mafa'ulun bihi. Malam, ka zama mafa'ulun bihi.
Kuma abin da yasa suke waɗannan maganganu, ma'ana tusa ce ta karewa bodari. A haka ce bodari tusa ta kare kuma ai ba magana.
Eh, malam mai yaƙe kenan.
Amma ba haka ba, wannan ai jahilci ne da bata.
To.
Na farko dai, mu Ahlus sunna wal jama'a ba mu ware wani mako a cikin shekara muka ce in makon ya zo sunan shi makon sahabbai ba, mu wannan ba. Sabanin maulidi da suke buga misali da shi. Shi wani wata aka ware aka ce in watan ya zo shine watan maulidi, za a tare shi kuma za a raka shi. Kaga ta nan mun sha bamban. Abu na biyu, abin da yasa aka kira makon da makon sahabbai saboda mako kwana 7 ne. To an ɗau kwana 5 kullum ana lacca da shafi sahabban manzon Allah.
Gaskiya kun raina wa mutane hankali.
Sai aka ce wannan makon makon sa kullun suna ne, amma in kai sunan ne damuwarka, cire sunan. Sunan bai da wani muhimmanci. Ai abin da yasa aka ce wannan saboda kullun an ɗau kwanakin ne ana yi. Kwanakin mako guda 7 ne. Duk bahaushe aka ce mai mako guda ya san kwana 7 ne. To abin da aka yi kwana 5 ana idan an kira shi mako ba ne. Haka ba wai wani abu ne da muka kirkiro muka ce duk shekara mun ware wata kaza za mu zo mai makon sahabbai.
Subhanallahi.
Sannan kuma da suke kamanta shi da maulidi, to su ya nuna ma ban san me maulidi ba. Shi maulidi ai ana yi ne dan tuna ranar haihuwar annabi kamar yadda suke cewa.
Sallallahu alaihi wasallam, gaskiya ne wannan.
To mu wani sahabi muka ce za mu tuna ranar haihuwar shi?
Ya yadda.
Babu. Su gaya mana sahabin da aka haifa a makon, a wannan tsawon makon, wani sahabi ne kuma ya zama kuma mun zauna mun yi maulidin shi. To duk wannan kama kama ne na dan bid'a, kuma shi dama dan bid'a haka yake. Komai ya rarumo fa faɗa yake. Kun san ita matsalar bid'a to balan-balanci. Ka san balan-balan mai, ko kuma ka ce kamar danko ne, ko kuma kamar tasha ce. Ka shiga tashar mota, ba irin motar da babu, ba irin wanda babu, ta zamani da zamani da can ma, kuma mutane ma ba irin wanda babu a ciki. To haka bid'a take, komai akwai a cikinta, da haka kuma buduwa take yi tana faɗaɗa. Ibn Taymiya ce bid'a za ta fara ɗani ɗani haka na ɗan yatsu, kafin wani lokaci ta zama zira'i. Haka za ta yi ta tafiya. In sallah guda, sallah azhar.
Dangane da lakcoci da suka gabata kwanaki.
Afuwan yan uwa.
Maulidi ai ana yi ne dan tuna ranar haihuwar annabi kamar yadda suke cewa ko. To mu wani sahabi muka ce za mu tuna ranar haihuwar shi? Babu. Su gaya mana sahabin da aka haifa a makon, a wannan tsawon makon, wani sahabi ne kuma ya zama kuma mun zauna mun yi maulidin shi. To duk wannan kama kama ne na dan bid'a, kuma shi dama dan bid'a haka yake. Komai ya rarumo fa faɗa yake. Kun san ita matsalar bid'a to balan-balanci. Ka san balan-balan ai, ko kuma ka ce kamar danko ne, ko kuma kamar tasha ce. Ka shiga tashar mota, ba irin mota,
Kaji fa, kaji wani misali.
ba irin wanda babu, ta zamani da zamani da can ma, kuma mutane ma ba irin wanda babu a ciki.
Ruwa.
To haka bid'a take, komai akwai a cikinta, da haka kuma buduwa take yi tana faɗaɗa. Ibn Taymiya ce bid'a za ta fara ɗani ɗani haka na ɗan yatsu, kafin wani lokaci ta zama zira'i. Haka za ta yi ta tafiya. In sallah guda, sallah azhar.
To yan uwa, wannan da kuke ganin sa shi ake cewa malam mai labarin ƙanzan kurege. Malam mai labarin sharholiya. Eh, malam mai labarin ta zo mu ji ta kenan. Gaskiya wannan Rabi'un ka gama raina wa mutane hankali. Wallahi ka gama raina wa mutane hankali. Amma ƴan uwa, na ga ƴan uwa suna ta magana akan abin da ya shafi nambar waya. To zan saka nambar waya insha Allah yanzu nan.
A ƙarƙashin comment yanzu nan zan saka nambar waya insha Allah. Zan saka nambar waya yanzu nan a ƙarƙashin comment.